To jama'a, ga part 2 ɗin jerin ayyukan da mai girma gwamnan jihar Kano yake yi, titunan da yake yi a wasu sassa daban-daban na ƙauyukan jihar Kano. Ga wanda bai kalli part 1 ba, ya je ya kalli part 1, ga part 2 za mu kawo. A ci gabanmu da kawo construction na titunan gwamnan jihar Kano a cikin garin Kano. A wancan mun tsaya a na 20, yanzu na 21, mai girma gwamnan jihar Kano yana construction na 5 km a Rano Local Government. Na 22, mai girma gwamnan jihar Kano yana construction na 5 km a Wudil Local Government. Na 23, mai girma gwamnan jihar Kano yana construction na 5 km a Dawakin Kudu Local Government. Na 24, mai girma gwamnan jihar Kano yana aikin 5 km a Ajingi Local Government. Na 25, akwai construction na 5 km a Kiru Local Government. Na 26, akwai construction na 5 km a Bebeji Local Government. Na 27, akwai construction na 5 km a Kibiya Local Government. Na 28, akwai construction na Ɗanbatta Dikko Road, a Ɗanbatta Local Government kenan. Na 29, akwai construction na Wasai to Baita Road. Na 30, akwai construction na Rurum Road. Na 31, akwai construction na Kubarci Bridge and Kura Kubarci Road. Na 32, akwai construction na Kwankwaso Ningawa Dukku. Na 33, akwai construction na 15 km a Gora Cinkaso Madobi. Na 34, akwai construction na Madobiyako Kiru Kwanar Dangora. Na 35, akwai construction na Gwarzo Tsure Tsanyawa Road. Na 36, akwai construction na Tofa Local Government 5 km complete. Na 37, akwai construction na Dawakin Tofa 5 km complete. Na 38, akwai construction na Bagwai Local Government 5 km. Na 39, akwai construction na Gabasawa Local Government 5 km. Na 40, akwai construction na Shanono Local Government 5 km. Ku biyo mu a part 3 domin san jin karashen tituna da mai girma gwamnan jihar Kano yake yi a sassa daban-daban na ƙauyukan jihar Kano. Allah ya sa mu dace.